A safiyar yau ne aka bankaɗo gajeren bidiyon Sadiq Sani Sadiq inda suke tattaunawa da ɓangaren wato Atiku Abubakar, yanda al'umma suke zargin cewa wannan abu da ya fito ya yi na nuna gazawar gwamnatin Tinubu akwai manufa ko kwangila aka bashi ko wani abun da ya kama da haka. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna subscribing, ku danna alaman ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. ‘Yan uwa masu kima, ana kan ci gaba da tattaunawa da muhawara a kafafen sada zumunta akan wannan ƙadiyya ko wannan matsala, inda ɓangaren APC masu kare shugaban ƙasa suke ci gaba da bincike don bankaɗo abubuwa da za su zo su rushe wato ainihin manufa ko kuma bayanai da shi jarumi Sadiq Sani Sadiq ya yi, inda su ma daga wancan ɓangaren ake ta nemo bidiyoyi da wasu maganganu da shi Musa Mai Sana'a ya fito a lokacin da yake martani. Saboda haka jama'a, ba za mu tsawaita bayani ba ko dogon tsokaci, za mu sanya muku wannan bidiyo ko kuma wannan sauti da bayani da Sadiq Sani Sadiq yake yi a lokacin da suke tattaunawa da tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar.
A wannan gabar kuma mun so mu tallata wa jama'a cewa an yi kuskure, a zo a gyara. Mun yi shi ba tare da wani ya zo ya sa mu yi ba, ba tare da wani ya tallafa mana ba. A daidai wannan gabar muke buƙata, muka nemi Salim, muka nemi ita ranki daɗe Dr. Aslam domin ta zamanto mana jagora, saboda mun san tana da kima, tana da mutunci, ba za ta kawo maka abin da ba shi ne ba. Muka biyo ta domin mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu taimaki juna, mu ƙara tabbatar ma da mutane cewa an yi kuskure a baya, amma ga hanyar da za a bi domin a gyara. Mu haska musu wane ne Alhaji Atiku Abubakar, duk da cewa ba ka buƙatan talla, babu wata talla da za a yi maka, saboda babu inda sunanka bai je ba a cikin duniya. To amma an ce idan kana da kyau to ka ƙara da wanka. Wannan dalilin yasa har gobe Coca-Cola suke tallata hajarsu duk da irin sunan da suka yi. Wannan nake cewa Allah ya tabbatar da diga-diginmu akan hanya ta gaskiya. Allah ya tabbatar da mu a riƙon amana ba tare da mun ci amanan kowa ba, yanda muke da tabbacin cewa mu ma ba za a ci amanan mu ba. A yi haƙuri.
To wannan shi ne a taƙaice tattaunawa da suka yi ko kuma zuwa da suka yi suka sami Atiku Abubakar har gidansu ta hanyar wata baiwar Allah, kamar yadda ya ayyana a cikin bayaninsa. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, al'umman da ke against ɗinsa sun bayyana cewa asalinsa da shi aka tallata gwamnatin Tinubu, da shi aka yi dukkanin gwagwarmaya, abin da ya nema ko abin da aka bashi bai gamsar da shi ba, ya zo da buƙata ko yana da buƙata ko ya nemi buƙata da a biya masa, bai cimma abin da yake buƙata ba ko bai samu abin da yake buƙata ba. Suna bayyana wannan a matsayin dalilinsa na ɓangarewa da komawa ɓangaren wato ainihin shi Atiku Abubakar. Ko shakka babu yana da dama, yana da right, yana da ‘yancin idan an masa abin da bai masa ba ya canza jam'iyya ko ya canza wanda yake goyon bayansa. Wannan yana da right ya yi wannan. Wanda suna bayyana hakan ne a matsayin cewa bayi da wani kataɓus, afuwan, suna bayyana haka ne akan cewa bayi da wani hujja ƙwaƙƙwara ko dalili da zai yi suka ga gwamnatin Tinubu sai don kare wato ainihin aljihunsa ko kuma don neman wani biyan buƙatansa. Ko shakka babu asalin 'yan siyasa ko waɗanda suke da alaƙa da siyasa sun sani, kowa ya riga ya sani ita siyasar duniya a duniya ake yi, kuma a nan ake neman sakamakonta. Idan mutum ya yi gwagwarmaya ya wahala, to ko shakka babu a ba shi wani abu ya wato ainihin gusar da gumin da ya yi dangane da wannan gwagwarmaya. To yanzu dai lokaci ne da ya kamata a ajiye irin wannan siyasa a gefe, a zo a yi kishin ƙasa, kishin yanki, kishin al'umma, yanda ake kashe mutane babu gaira babu dalili, tashe-tashen bom ya dawo a irin wannan lokaci. Ko shakka babu ba mu da ja akan abin da ya faɗa, gaskiya ne. Masu against ɗinsa ba su da wani dalili da za su fito su yi against ɗinsu. Suna da dama da iko da right ɗin da za su je su yi duk wanda suke so, su goyi bayan wanda suke ganin ya dace. Amma wanda ya fito yana suka ko yana bayyana abin da yake gaskiya ne, to ba daidai ba ne a fito a yi dogon jayayya da shi ɗin.
'Yan uwa, babu laifi in ƙara sanya mana wannan bidiyo, wanda bai saurara ba ya ƙara saurara. A nan dan takaita dukkanin bayanai na, abinda na faɗa daidai, Allah ya tara mu da masu sauraro a cikin lada. Abinda yake na kuskure, muna fata Ubangiji Ta'ala ya yafe mana. Ga takaitaccen bidiyon nan insha Allah.
A wannan gabar kuma mun so mu tallata wa jama'a cewa an yi kuskure, a zo a gyara. Mun yi shi ba tare da wani ya zo ya sa mu yi ba, ba tare da wani ya tallafa mana ba. A daidai wannan gabar muke buƙata muka nemi Salim, muka nemi ita ranki daɗe Dr. Aslam domin ta zamanto mana jagora, saboda mun san tana da kima, tana da mutunci, ba za ta kawo maka abin da ba shi ne ba. Muka biyo ta domin mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu taimaki juna, mu ƙara tabbatar ma da mutane cewa an yi kuskure a baya, amma ga hanyar da za a bi domin a gyara. Mu haska musu wane ne Alhaji Atiku Abubakar, duk da cewa ba ka buƙatan talla, babu wata talla da za a yi maka, saboda babu inda sunanka bai je ba a cikin duniya. To amma an ce idan kana da kyau to ka ƙara da wanka. Wannan dalilin yasa har gobe Coca-Cola suke tallata hajarsu duk da irin sunan da suka yi. Wannan nake cewa Allah ya tabbatar da diga-diginmu akan hanya ta gaskiya. Allah ya tabbatar da mu a riƙon amana ba tare da mun ci amanan kowa ba, yanda muke da tabbacin cewa mu ma ba za a ci amanan mu ba. A yi haƙuri.